Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau mun kawo muku jerin jaruman Kannywood mata guda takwas waɗanda ba haifaffun Najeriya ba ne ba, da kuma sunan ƙasashen da suke da ɗan takaitaccen bayani a kansu. Amma kafin mu shiga bidiyon, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Jaruma ta ɗaya ita ce Hadiza Aliyu Gabon, wadda aka fi sani da Hadiza Gabon. Kusan kowa ya san cewa Hadiza Gabon ba haifaffiyar ƙasar Najeriya ba ce ba, bisa la'akari da sunan Gabon da aka kira ta da shi. An dai haifi Hadiza Gabon ne a ƙasar Gabon na jihar Libreville. Mahaifinta ya kasance ɗan Gabon, mahaifiyarta kuma ta kasance 'yar jihar Adamawa da ke ƙasar Najeriya. Jaruma ta biyu ita ce Safiya Musa. Safiya Musa jaruma ce wadda ta taka muhimmiyar rawa a cikin masana'antar Kannywood, wadda an daɗe ana fafatawa da ita. Safiya Musa dai an haife ta a ƙasar Ghana, wadda take ɗaya daga cikin jaruman Kannywood waɗanda ba 'yan Najeriya ba ne ba. An dai haife ta a jihar Accra da ke ƙasar Ghana, sannan a can ne ta yi karatunta domin shigowa Najeriya. Jaruma ta uku kuwa ita ce jaruma Diamond Zara. Diamond Zara na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood waɗanda asalinsu ba haifaffun ƙasar nan ba ne ba, kuma ta samu shigowa cikin masana'antar Kannywood. Diamond Zara 'yar asalin ƙasar Nijar ce. Kamin shigowarta masana'antar fina-finan Hausa da ke a Najeriya. Jaruma ta huɗu ita ce jaruma Aknan Bamida, wacce ta fito a cikin shirin Farin Wata wanda Adam A. Zango ya shirya. Wadda ta kasance 'yar asalin garin Bamida ne da ke ƙasar Kamaru. Jaruma na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood waɗanda ba asalin haifaffun ƙasar ba ne ba. Jaruma Aknan Bamida na magana da harshen Hausa na Fulatanci da kuma Faransanci. Jaruma ta biyar ita ce jaruma Ruƙayya Musa. Ko kun tuna da jarumar da ta fito a cikin shirin na Adam A. Zango a cikin shirin nan mai suna Aisha? Idan ba ku tuna ba, na san kun san ta a bidiyon waƙoƙin Hausa da aka fi sakewa a manhajar YouTube, musamman waƙoƙin Hamisu Breaker da kuma Garzali Miko. Ruƙayya Musa ta kasance haifaffiyar ƙasar Nijar ce, amma a yanzu tana a nan Najeriya saboda harkokinta na yau da kullum. Jaruma ta shida ita ce jaruma Fati Nijar. Fati Nijar na ɗaya daga cikin jerin mawaƙan Hausa da suka shahara kuma suka samu ɗaukaka da nasarori iri daban-daban. An dai haife ta ne a ƙasar Nijar. Hakan ne ma ya saka ake mata laƙabi da Fati Nijar. Jaruma ta bakwai ita ce jaruma Momi Nijar. Momi Nijar na ɗaya daga cikin jaruman da ke taka rawa cikin shirin mai dogon zango wanda Musbahu Anfara ke shiryawa. Ita ma ta shigo cikin jaruman Kannywood waɗanda ba asalin haifaffun ƙasar Najeriya ba ne ba. Jaruma ta takwas ita ce jaruma Amina Amal. Jaruma Amina Amal na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood waɗanda ba asalin 'yan ƙasar nan ba ne ba. Ta kasance asalin 'yar ƙasar Kamaru da ke cikin masana'antar Kannywood, wacce aka daɗe ana fafatawa da ita a cikin masana'antar.